Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, gani na sake dawowa ɗauke da wani littafi mai suna Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta mana shi. Ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na ɗaya. Zaune suke kowace riƙe da Alƙur'ani mai girma, yana kallon ɓangaren mata daban na maza daban. Kowanne akan benci, sai kuma wani malami da ke zaune yana musu ƙarin karatu. Wata kyakkyawar yarinya ce ta shigo farasal da ita, da ka ganta ganinta kaga jinin Fulani, sanye da dogon hijabi har ƙasa. Bakinta ɗauke da sallama ta nufi gaban malamin nasu ta duka, sai da ta bari ya kai aya sannan ta ce, "Malam ya ce ka ƙarasa, in ya so gobe ya shigo a period ɗinka." "To monitor, je ki zauna ki buɗe." To nan ta miƙe cike da natsuwa ta ƙarasa wani benci wanda wasu 'yan mata wanda za su iya yin sa'annin juna. Ta zauna, ɗagowa suka sakar ma juna murmushi. Sannan suka mai da hankalinsu kan ƙarin da ake musu na Suratul Ma'ida. Bayan malamin ya gama biyawa shi kaɗai, sannan ya biya suka biya, sannan ya riƙe Alƙur'ani ya ce, "Ku ci gaba da muraja'a, ina zuwa. Monitor, ki musu ƙarin halil masail." To nan ya fice. Wannan kyakkyawan budurwar ce ta miƙe tare da zama saman benci da suke kai. Cikin muryarta mai daɗin sauraro ta shiga ƙara musu har sai da ta tabbatar sun iya, sannan ta zauna tana zama. Ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta ce, "Hafsat, ki ɗan daɗa maimaita mana, don gaskiya ni dai sai a hankali. Ke fa Bilkisu kin iya? Ke ma dai Zulaihat da neman magana kike, kin san dai ni ma ban iya ba." Murmushi wannan kyakkyawar budurwar ta tare da cewa, "Kun dai kun cika gajan haƙuri, kun san dai dole zan maimaita muku." "Eh dai gara ki maimaita mana yanzu tun kafin mutane su yawa, gara ki fara da na jikinki, don kullum haushi kike bamu in kika farawa wa'ancan yaran ko Bili." "Sosai ma kuwa, mu dai a fara yi mana yanzu." "To sarakan rashin haƙuri, ku buɗe in yi muku, in ba yi muku ne ba, ba za ku bar na huta ba." Nan suka buɗa ta ƙara musu har sai da ta tabbatar sun iya, sannan ta ci gaba da yi wa sauran mutanen. Tana gama musu sannan ita ma ta tashi ta maimaita wanda malamin su ya mata. Da safe shigowa malamin ya yi tare da kallon 'yan ajin gabaki ɗaya. Ya ce, "Ku karanto mini ƙarin da Hafsat ta muku yanzu in ji." Karabu ta yarinya wadda za ta girmi Hafsa da kaɗan ta ce, "Malam Jalaluddini, da ka tafi cewa ce ba za ta yi mana ba." "Wallahi malam ƙarya take, Hafsa ta biya mana. Ke dai Habiba kin shiga uku da hassada. Me Hafsa ta maki ta tare maki ne a makarantar nan da ba kya son ta ne?" Cikin ɓacin rai Malam Jalaluddin ya dakatar da Bilkisu tare da kallon Habiban da ke hararar su Hafsat. Ya ce, "Ke wai wace irin yarinya ce ke ne? Habiba, ba na son shashanci, in kika sake sai ranki ya ɓaci, sakarai kawai. Ku biya mu yi mu tashi." "To malam." Nan suka biya, ita kuwa Habiba sai cika take tana batsewa. Bayan sun gama biya ne Malam Jalaluddin ya ce, "Jibin Allah ya kai mu za mu yi musabaka ta class, kowa ya shirya." "To Allah ya kai mu, amin." Nan ya musu addu'a suka shafa ya fita. Bilkisu ce ta ce, "Ya fa kamata mu koya ma waccan jakar hankali, a ce hassada ta yi wa mutum yawa. Wallahi kuwa ita fa tunda ta ga da ita da ita ke mana first class, zuwa Hafsa ta ƙwace shi kenan ta ɗauki karan tsana ta ɗora mata." Dafa kafaɗinsa Hafsat ta fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Haba ƙawaye na, ku ƙyale ta dan Allah, sai ka ce yau kuka saba da ganin halin Habiba. Ni yanzu ma sauri nake, kila ma baffa na ya dawo ina nan. Aiko dai ba za mu haƙura ba wannan karan, domin na ga alama in ba koya mata hankali muka yi ba, ba za ta yi ba. Ke ko da yaushe sai ki wani ce mu barta an ki ɗin." Mai da ce musu ta kamar za ta yi kuka tare da cewa, "Don Allah Zuli, Bili, ku ƙyale ta. Inna Allaha ma'a sabirin. A sannu ita ma idan ta ga ta yi ta yi ba ma kula ta, za ta dawo hankalinta, domin in mutum yana abu ya ga baka kula shi ba, ya fi jin zafin abin ba tare da ita ya fi jin daɗin ya fi jin zafin abin, bare ita da tun abin yarinta amma ta ƙi ta daina. To shi kenan, mun ƙyale ta."
A taho mana da tsarabar baffan gobe, ki ce muna yi masa sanda zuwa. Yawwa ƙawaye na gari, insha Allahu za a taho muku da ita zai ji. Ta ƙarasa zancenta cike da murna, nan suka fita domin su kaɗai dama suka rage a class ɗin. Suna fita suka nufi gida, ita kuma ta nufi titi. Tana isa ta tarar da wata Hiace saura maleji, nan ta hau suka nufi Getso. Suna zuwa ta sauka a kwanar ɗan na faɗa. Ta ba mai motar ₦30 ɗin da uminta ta bata, ta tsallaka titi a cike da natsuwa. Take tafiya a labin nasu har ta isa rugarsu, wato Rumada. Tana isa ta tadda su Hanne zaune a dakalin gidansu. Suna ganinta suka tuntsire da dariya har da tafa hannu. Suka haɗa baki ganin cewa ai dole ma mutum ya rasa mashinshini, ba dole ba mutum ya rasa mashinshini tunda ya sa karuwanci a gaba da sunan karatu. Ai mutum yana nan zaune za mu yi auren mu, shi ko kare ba ma zai kalle shi ba da sunan so ba, bare har ya aure shi. Dan an dai ji kunya kaf rugan nan tamu babu mai shekarun da ya kai naka, ko kunya baka ji. Kuma dai da wani kuma dai da wani zance kuke kaf rugan nan, wa kuke tunanin zai kwasar wa kansa alaƙaƙai da hankalinsa da komai? Ba ku ji ma wani zancen da ke yawo ba ne? Ina ji kan Malle da ya zo daga birni ya nuna yana son ta, bai san dawan garin ba. Yana zuwa ya faɗa wa Malle, ita ko cikin murna da ta ɗauka wata ya gani ta ce masa ‘yar waye nan ya yi mata kwatance. Aikau tana ganewa ta ce ƙyalƙyal banza yake nufi. Ta ce bai isa ba, ko ya rasa mata duk duniya ba zai auro mata alaƙaƙai ba. Aikau ta aika birnin, iyayensa suka zo, ta ce ko ta mutu bata yafe baban shi ba inda ya bari aka aura mata yar bariki. Ai wannan fa bata da wanda zai zo ya aure ta, sai dai in kare, sai dai ta ƙare a gantali, ta ƙare a gantali haka nan har ta mutu a haka. Wallahi wa furfurera kin yi gaskiya, sai dai a ƙare da yawon banzan da aka saba da gaskiyar Malle, wallahi ba mu ga laifinta ba. Suka ƙarshe zancen su da tattakewa da dariyar izgilanci. Hafsat ko dama inda suke ma Hafsat ko dama inda Sabo ta saba da abubuwan da mutanen rugar su ke mata. Tana gidansu jiki da na gidansu jiki a sanyaye ta shige cikin gidan. Tana shiga ta tadda matan gidansu zaune jikin bishiya. Ƙarasa ta har inda suke zazzaune ta ce, "Sannunku da hutawa inna. Wannan yarinya da gulmarki ta yi yawa, tashi ki ɓace mana da gani, kullum cikin hijabi, wa ya sani ma kila an kwaso wasu lantana abin da ake shukawa a birnin. Amma gaskiya hali baki da mutunci, ki ce an kwaso wasu Mero da Iro jika dai, amma ba ni ba." Jiki a salibe ta nufi ɓangaren su, tana shiga ta tadda Ummita na kunna turaren wuta. Ganin yanayin Hafsa kawai ta yi ta san wani abu ya faru. Tsira turaren wutar ta yi tare da faɗaɗa murshinta tare da cewa, "Sannu da zuwa ɗiyar kirki, wa ya taɓa mini autata?" Murmushi ita ma ta mayar mata tare da ƙarasawa ta rungume ta. Zama suka yi a gefen katifa da ta sha gyara, ta tuɓe hijabin ɗinta tare da cewa, "Ummita, Ummita, na rasa me na yi wa mutanen rugan nan da suka tsane ni kaf rugan nan, daga ke sai baffana da su Inna Wuro ne kawai kuke so na." Ta ƙara sai zancenta tare da fashewa da matsanancin kuka. Rungumota Ummita ta yi, jikinta ta shiga bubbugawa bayan ta har ta shiru. Kama hannuwanta Ummita ta yi tare da cewa, "Haba auta, ke da nake ta farin cikin yarinya ta saura izi 2 ta haɗe shi ne zaki tsaya har wani surutan wa'annan marasa ilimin yayi tasiri a kanki? Baki cika burin mahaifinki da na mahaifiyarki na karatu, duk da mu ba mu sauke ba, ku muka tsaya tsayin daka don ku yi inda sabo ai ya ci a ce kun saba da halin 'yan garin nan. Dan Allah Hafsa, kamar yadda kike ƙoƙarin cire abu a in an miki, ki ci gaba da daurewa. Ba kya ganin yayanki yanda ya toshe kunnen shi kike koya masa? Ke ma ki cire komai a ranki. In Allah ya yarda sai kin yi sanadiyar yayewar duhun da ke rayuwar mutanen rugan nan. Auta, kin ji?
Ke dai ki ci gaba da ƙoƙari, mu kuma za mu ci gaba da taya ku da addu'a. Allah ya bada sa'a, ki je ki amso abincinki ki ci, muna jiran baffa. Murmushin farin ciki ta sakarwa Ummita tare da cewa, insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari ko dan na cika muku burinku. Su kuma Allah ya shirye su ya sa su gane ilimi shine hasken rayuwa. A kullum ina gode ma Allah da ya bani iyayen da kowane ɗa yake fatan ya samu kamar su. Allah ya ja da kwananku. Ina alfahari da ku, Ummita. Ta ƙarasa zancenta tare da rungume Ummitan, ƙara rungume ta Ummitan ta yi ta ce, mu ma muna alfahari da ku auta. Allah ya muku albarka, tashi ki maza ki amso abincin ki ki ci. To, ta ce nan ta miƙe cike da jin daɗi ta ninke hijabi ɗinta ta saka a cikin adaka, ta ɗauki wani iya gwiwa ta zira ta nufi ɗakin Inna Lantana. Samun Isa ta yana cin abinci, daga bakin ƙofa ta tsaya cike da ladabi ta ce, assalamu alaikum. Fitowa Lantana ta daga ita sai breziya da ɗaurin zani a dama, ba tare da ta amsa sallamar da Hafsat ta ba. Ta ce, meye ne kike ta doka mini sallama kamar na yi sata? Yi haƙuri Inna Lantana, abinci na zo amsa. Tsaki Inna Lantana ta yi tare da yatsina fuska ta ce, yau ban girka da ke ba, a can yawon dandin naki yau ba a baki ba kenan. Kallon Hafsaye da ke shirin juyawa ya ce, ina zan ƙara abincin inda shi. Washe jajayen haƙoranta ta da suka dafe ta ce, je ka ɗan albarka ka ƙaro abinka akwai. Dariya shaƙiyanci ya ce, to bara in ƙaro. Ba tare da ta damu ba ta nufi ɗakin Ummita, samun su ta zaune ita da yayanta Aminu. Kallanta Ummita ta ganin ba kwano yasa ta gane bata bata ba. Ta ce, ɗauki 50 a cikin ƙwaryar can ki siyo burodi gurin Haladu in ɗibar maki miyar da na yi wa baffanki ki dangwala. Ga 50 ina da ita, ki siyo ‘yar ƙanwata ki ci ki koya min karatun kafin baffanki ya iso. To yaya Aminu, ta ƙarasa tare da amsa ta tafi. Tana isa gurin Haladu mai shayi ta haɗe ranta ta ce, a bani biredi na 50. Ta ƙarasa tana mai miƙa masa kuɗin. Carab ta ji ya kama mata hannu, saurin warɓar da hannun shi ta kamar ta taɓa wani abin ƙin. Cikin masifa ta ce, in kai ɗan iska ne, ni ba irin ka bace, ka je can ka nemi irin ka wanda bata san me ke mata ciwo ba. Fu ta wuce da niyyar tafiya. Haladu ya sha gabanta tare da cewa, wato ke dandin naki da 'yan birni kike kenan masu kuɗi. Ki kwantar da hankalinki, zan baki jaka 2 kuma kullum ki zo ki amshi biredi da soyayyen kwai kyauta. Tsaki ta yi tare da nuna sa da yatsa ta ce, ai ni ko abin da nake yi kenan ba zan yi da kai ba, dube ka duk guja da kai sha sha sha. Nuna kansa ya yi tare da cewa, a radin Allah za ki san kin ci mini mutunci, za ki san kin ci mini mutunci ne karuwa kawai. Fu ta wuce ta shiga dannin da ke jikin 'yan rumfar shayin nasa. Ta shiga ta yi sallama a ɗan daƙile, suka amsa. Gaida su ta yi ta ce, a bani kwaki na 20, shuga na 20, gyaɗar 10. To, wata mata ta faɗa tare da amsar kuɗin ta shiga ɗaki. Bata jima ba sai gata ta fito ta bata ta tafi. Tana isa gida ta jiƙa kwakinta ta fara sha, tana gamawa ta shiga koya ma yayanta karatu. Suna cikin karatu suka ji yaran gidansu suna murnar baffa ya dawo. Tashi suka yi cikin sauri su ma suka yi waje, har Ummita ita ma da ke koya ita ma suna fita suka gan shi a tsugunne bakin ƙofar iyayen shi tsaitsaye tsaitsaye. Ƙarasawa suka yi, Hafsat ta rungume mahaifin nata cike da shagwaɓa ta ce, sanda zuwa baffana. Wata uwa harara iya ta banka mata, uwar harara yi ta yi kamar bata gani ba. Murmushi baffa yi tare da cewa, yauwa yar albarka baffanta Aminu, je ka waje ka shigo. Yauwa yar albarkar baffanta Aminu, je ka ka shigo da keke. To baffa. Nan ya tafi. Matan ƙannan yayyan baffa ne suka yi ta zuwa suna gaida shi. Ita ko Lantana tana jin baffa ya ce a shigo da keke, ta shiga washe baki. Nan kowa na babban gidan ya fito ana ta murna da dawowar baffa. Shigowa Aminu da keke sabo blue babba mai kyau, ya kai shi bakin bishiya jingine, ya ƙarasa gurin baffa ya duka ya ce, baffa gashi nan. To yar baffan ta, ga tsaraban nan na siyo miki don ya sauƙaƙe miki gurin zuwa makaranta.
Rungume Baffa ta ƙara yi cikin murna ta ce, "Amma Baffa, na gode sosai, kamar ka san in na tafi da safe ina daɗewa, yanzu ban samu abin hawa ba. Wani bin ma har makara nake. Allah ya ƙara buɗi. Ban gane ita ka siyowa ba. Ba zai yiwu ba, na ɗauka ma Habu ka siyo mawa." Wallahi kuwa iya, ke ki daina duba keken nan. Ke daina duba keken nan don ba naki bane, bare a ji daɗin zuwa karuwanci na Ira ne. Washe baki Lantana ta tare da kallon Ummita da ta yi kamar bata ma san abin da ke faruwa ba. Jin Baffa suka ya ce, "Haba iya, na siyo mata ne don ya sauƙaƙa mata tafiya gurin karatunta, ba wai don wani abu ba." Kai da Allah can, rufe min baki sakarai kawai wanda aka shanye. To aradu bari ka ji in faɗa maka, in kai shasha an shanye ka, to ni ba a shanye ni ba. Kake wani tuntuni ba mu san cewa kake ba mu san wani karuwanci yarinyar nan take yi ba da zaka wani raina wa mutane hankali, wai wani karatu take zuwa karanto mata sha sha sha. Zai yi magana Ummita ta girgiza masa kai, shiru yayi. Nan ya rarraba tsaraba ya ba ma kowa, ya koma wajen sa, sannan ya kwashi na iyalinsa suka yi ɓangaren su. Ko da suka je ya raba ya ba kowa nasa, rai ɓace ya shiga ɗakin Ummita ya zauna tare da cewa, "Wash ya kirki, zo." Murmushi Ummita ta yi tare da cewa, "Mijina, ka daina damuwa, inda sabo ya ci a ce ka saba, ka daina ɓacin rai domin iya uwa ce a gare mu, ta isa da mu bare kuma 'ya'yanmu." Eh, na san ta isa, amma ai na yi mata bayanin saboda in sauƙaƙa ma yarinyar nan tafiya na siyo. Dama 'yan kuɗin da na siyo suna kundige na siyo, ya za a yi mini haka fi sabilillahi? Lantana da ke raɓe jikin ƙofa ce ta wuce da sauri ta nufi ɓangaren iya da gudu tana haki. Iya da ke zage zogale ce ta ce, "Lafiya Lantana kike haki haka?" Tana nishi ta ce, "Yanzu ina raɓe na ji tana ce mishi wai shi ya ƙyale ki, ke kike masa duk abin da kika ga dama, ai kuɗin shi ne, ya daina daka ta taki." Aje zogalen iya tai ta ce, "Kun ji ni da tsinanniyar yarinya, mu je don ubanta." Nan suka nufi ɓangaren Baffa, suna shiga suka ji mutana cewa, "Ka kwantar da hankalinka, ta isa da mu ne, wata rana sai labari, mu yi ta haƙuri har a rabu lafiya." Bankaɗa labule iya ta yi tare da cewa, "Ƙarya ƙarya, kwantar da hankalin shi, kar ya kwantar da hankalin shi, ya mutu in yana iyawa. Ka ji ni da 'yar iskar yarinya mara mutunci, ni zaki riƙa cewa shi ya ƙyale ni nake masa duk abin da na ga dama, wai ya daina dakatawa ko? Ai ni ba za ki burge ni ba tunda ba ki isa kin zo gabana kin mun ba. Duk rashin kunyar ki sai dai ki yi ta bayan idona. Kai kuma da yake baka san ciwo na ba shine har take faɗa maka haka baka ɗau mataki ba." Wallahi iya ban ce haka ba, ki yi haƙuri. Rufe mun baki munafuka, ni dai na fi ƙarfin a shanye ni, wuce mu tafi Lantana. Hararar Lantana Baffa yayi don ya san ita ce ta je ta haɗa wannan gulmar. Suka fita. Hafsat da ke duba littafinta ce ta ji iyayen nata sun bata tausayi a zuciyarta. Ta ce, "Kai, wannan gida namu koyaushe zai gyaru su iya su gane gaskiya? Oho, Allah ya shirye su." Kama hannun Ummita Baffa yayi tare da cewa, "Ki haƙuri kin ji matata." Murmushi Ummita ta yi tare da cewa, "Ba komai, ai mahaifiyarmu ce. Hafsa, ɗaukowa baffanki abinci da na haɗa masa." To zo Hafsa, cewar Baffa. Ƙarasa ta yi gurin su ta duka ta ce, "Gani." Ki haƙuri kin jin Allah ya kai mu na tashi dawowa zan siyo miki wani keken. Ba komai Baffa, Allah ya buɗa maka. Amin diyar Baffa. Nan ta tashi ta shiga uwar ɗakin don kawo masa abinci. Gani yanda bata wani damu ba yasa ya ƙara jin tausayin su ya kama shi, don ba ƙaramin haƙuri suke da iya da mutanen gidan ba. Yana wannan tunanin ya ji motsi, gani yayi har ta ajiye abincin ta juya. Ummita na zuba masa, nan ya bata tsaraba su Bili ya fara cin abinci suna hira hirar yaushe gamo. Washe gari Hafsa na idar da sallah asuba ta yi askar ta nufi ɓangaren iya, tana zuwa ta gaida ita ko amsa ta bate ba. Ta fita waje, gana haka ya ba Hafsa dama ta gyara ɗakin iya tsaf. Kallon gado mai rumfar iya ta yi, ta ga ta gyara shi tsaf. Wani tunani ne ya zo mata, ta ce, "Tab, Iya ta zo ta same ni akan gadon nan na kaɗe da dai su Furera ne har kwana ma in sun ga dama sa yi. Tana wannan zancen ta ji murya Iya na cewa, "In ma wani abin kike sa mini, Allah ya fi ku." Da sauri ta ɗauki tulun ruwanta ta nufi rafi, sai da ta yi sawu 5 ta cika wa Iya komai nata, sannan ta yi mata abubuwan da ta saba, sannan ta nufi ɓangaren su. Nan ma ta yi shara, ta share ɗakinta, ta ɗauke shimfiɗarta, ta shiga wanka. Ta saka kaya cikin sauri ta shirya ta nufi ɗakin Ummita. Zaune ta same ta kan tabarmar kaba tana lazimi. Ƙarasawa ta gurinta ta gaida ita, faɗaɗa murmushinta ta ta amsa tare da cewa, "Ga koko nan na ɗuma na ɗura miki a laba, ki tafi da shi. Kin ebo kayan islamiyyar dai ko?" "Eh, na aje a waje. Ina Baffa?" "Ya je gida Iya, ya je gaida Iya. Ga 100 ya ce a baki." "To an gode, ni na tafi." Nan ta amsa ta tafi ta ɗauki uniform ɗinta ta tafi kamar jiya, sai da ta sha uwar tafiya sosai sannan ta fita titi. A titin ma sai da ta daɗe bata samu abin hawa ba. Da ƙyar ta samu maleji ta shiga suka nufi Gwarzo. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Da fatan za ku kasance tare da ni. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.